Suratul Quraysh. Gabatarwa. Kowa yana iya zama ƙwararre cikin abin da ya gane cewa zai iya koya, ransa kuma na so, matuƙar ba laifi ba ne, sai ya koya. A lura da cewa kowane gari ke takama da wani aiki, misalin kera mota ko ilimin gona da makamantansu. Wata rana za a iya wuce shi, zai yiwu sauran ƙasashe su gane aikin, sai su koma su dogara ga abubuwan da suke ƙerawa. Lokacin ƙarfin mai takama ya rage kenan, domin ribarsa ta ragu. Na biyu, musulmai kadai ke da tabbataccen abu, shine ƙibla mai nuna haɗin gwiwarsu. Ba za a iya samun wani bigire a ban kasa ba da yake da darajar Ka'aba. Sauran taron da ake yi bai taɓa tabbata a wuri ɗaya, yau ana wannan gari, gobe ana wancan. Masu bautawa Ubangijin Ka'aba su ya kamata a daraja ko ina suka tafi, domin suna bautawa mahalicci. Idan musulmai suka daina bin umarnin Allah, darajarsu ta faɗi. Allah ke ciyarwa, kuma shi ke saukar da ruwa, kuma shi ke gwada hanyar da za a bi a samu zaman lafiya, kuma ya hana zalunci, don shi kowa ya kama hanyar gaskiya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai gamammen jinkai, mai keɓaɓɓen jinkai.
لإيلاف قريش.
Saboda al'adar Quraishawa da suka saba yi, al'adarsu na tafiya a cikin aminci a lokacin hunturu, wato lokacin sanyi a ƙasashen Maka, da lokacin bazara, wato lokacin zafi a ƙasashen Maka.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Al'adarsu na tafiya a lokacin hunturu da bazara. Albarkacin Ka'aba sai ba fitinansu a kan hanya. Falyabudu, saboda haka.
فليعبدوا رب هذا البيت.
Su bauta wa Ubangijin wannan gida.
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Wanda ya ciyar da su, ya kiyaye su daga yunwa.
وآمنهم من خوف.
Kuma ya amintar da su daga tsoro.